Wata sabuwa yanzu-yanzun: Ali Suwaga ya shiga rikicin malaman addini bayan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Idan ba ku manta ba, jiya dai ranar Alhamis wannan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi Allah ya mishi rasuwa. Tun daga wannan lokaci lalle jama'a da dama suka fito suna miƙa saƙon gaisuwarsu, wasu a nan ƙasa Najeriya, wasu kuma daga ƙasashen waje, musamman ma yau Juma'a da za a yi sallar gawa. Garin Bauchi ya riga ya cika ko'ina, inda daidai da inda za a yi sallar gawa idan an ce za a yi a nan gurin sai gurin ya cika da jama'a a canza guri, wanda har yanzu an rasa takamaiman gurin da za a yi sallar gawa saboda jama'a ne suke ta zuwa daga nan cikin ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen duniya, wanda yanzu dai ana nan jugum-jugum ana tunanin a samu cikakken gurin da za a samu a yi sallar gawa, kada ya zamanto garin Bauchi ya cika wajen sallar gawan ya gagara. Shi dai wannan babban ɗan gwagwarmaya wanda ake kira Ali Suwaga ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, da dama kuma mutane ba san haka ba sai bayan rasuwan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda aka ga ƙungiyar 'yan Izala suka fito suna kafirta wannan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda Ali Suwaga ya fito ya maida martani mai zafi, inda ya ce lallai Ɗahiru Usman Bauchi lallai shi tashi ta kyau, duniya kuma duk ta shaida, inda ya ce gaba ɗaya duk 'yan Izala gaba ɗayansu babu wani malami ƙwaya ɗaya wanda ya rabin abin da wannan babban malamin addini ya yi. Kuma shi Sheikh Ɗahiru Bauchi ba wai shi Ali Suwaga ne ya faɗa ba, kamar yadda yake bayani ya ce duniya ne ta faɗa, domin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shine ya kafa tarihi wanda ba wai a Najeriya ba, duk duniya shi kaɗai ne babu na biyunsa a ɓangaren ilimin addini, ɓangaren samun 'ya'ya mahaddata Ƙur'ani da jikoki. Wannan tarihi ne wanda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kafa, inda ya ce to mutumin da yake da wannan tarihi kuwa duk wanda kaga ya fito ya zage shi to kawai hasada ne, kar ma ka biye ta tashi. Inda Ali Suwaga ya ce gaba ɗayansu babu wani mutum mai daraja wanda ya sa ya zo ya kafa hotonsa har ma ce zai zage shi, tunda ya riga ya san asalinsu gaba ɗayansu ba mutanen kirki ne ba. Inda ya ce ita wannan ƙungiya ta Izala tunda ta fito a ƙasar nan tamu Najeriya, in ban da raba kan jama'a lallai babu abin da wannan ƙungiya take. Inda ya ce lalle su wayannan 'yan ƙungiya su ne za ka ga mutum ya taso a gidanka yana karatu tun yana yaro ƙarami har ya zo ya girma, amma kuma idan ya girma babu wanda zai fara faɗa da kai sai dai shi wannan ɗalibin naka. Abin da ya ce lalle 'yan wayannan ƙungiya suna yi kenan, inda ya ce da dama za ka ga manya-manyan malaman su ma su wayannan 'yan ƙungiya su suke kama su suke kashewa saboda wani dalili kawai nasu na banza. Kamar yadda Ali Suwaga ya bada misali, ya ce lalle ita kanta wannan ƙungiya na Boko Haramun ya ce lalle an samo ta ne daga cikin Izala, inda ya ce lalle ana zargin wayannan 'yan Izala ne da kansu ne suka kashe wancan babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, sannan kuma suka kashe Albani Zaria. Ya ce lalle to kaga mutanen da suke wayannan kashe-kashe wani lokaci kuma ana samun su ma da haɗin baki da 'yan shan jini. Ya ce to irin waɗannan mutane yi kwata-kwata ma bai da lokacin su, barantana ko bai zai ɓata lokaci a kansu. Shi dai Ali Suwaga lalle kowa ya san ɗan gwagwarmaya ne, ba wai ƙungiyar Izala ba, wanda Ali Suwaga lalle an tabbatar hatta shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya Ali Suwaga bai riga musu ba, in dai sun yi abin da ba daidai ne ba Ali Suwaga lalle zai fito mai da martani mai zafi a kansu, domin Ali Suwaga lalle ya riga ya ƙuna kuma bai jin ɗoron ɗauri. To dama ko da wani lokaci haka ake so mutum ya zama, in dai gaskiya ce zai tsaya tsage ta, ko muya ko mun ɗaci lalle zai tsaya faɗe ta, wanda kuma kowa san halin da ake cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Yau zaka ga mutane ba su son su aikatan abin gaskiya, sannan kuma duk wanda ya kukan kura irin na Ali Suwaga ya yi ƙoƙarin ya fito ya gaya mutane gaskiya, sai kuma kaga abin ya zama tashin hankali, wanda sai haka sai kaga an kama mutum an ɗaure shi. Shi kanshi Ali Suwaga lalle ana hangen dalilin da yasa aka bar shi ba kama shi ba, ganin cewar yana ƙasashen waje ne. Duk da kuma yana ƙasashen waje, akwai wanda za ka ga tun daga nan ƙasa tamu Najeriya lalle sukan iya zuwa har ƙasashen waje, idan ka zage su lalle su ce sai sun kamo ka sun wulaƙanta ka. Domin ku duba ku gani abin da ya faru a kwanakin baya a ƙasar nan tamu, wanda Khadija Mai Lumfashi faɗa ya haɗa ta da wani saurayinta wanda ake kira da Kabiru Lagos, saboda ya tada fitina a rayuwarsa, yana ganin cewa lalle ita bai ɗauke ta abun komai ba, saboda yana ganin yana da kuɗi wai zai iya wulaƙanta ta. Dalilin da yasa kenan tun daga garin Lagos kuna ganin haka ya ciko jirgin sama dam da 'yan sanda, inda aka zo har garin Kano inda aka kama wannan budurwa domin wai shi a kai ta gidan yari a ɗaure ta a mance mara ita, shi a tunaninsa dan yana da kuɗi, wanda kuma ina ai wannan lokaci yanzu ya riga ya wuce haka, yanzu ba lokaci ake na jahilci ba. Idan yana so ya irin wannan to lallai sai ya bari wanda ya je gidan shi.
Ya ƙoƙarin kama shi kashe shi, to sai ya aikata mishi irin wannan. Duk da dai shi ma a wannan lokaci lalle ya ma yarinyar nan mugun shari, inda ya ce lalle ta tura yan daba ne suna ƙoƙarin su kashe shi. Amma kuma duk da wannan magana da ya faɗa, kowa san magana banza ce, tunda bai da wani shaida takamamma. Ita da ma wurin yan sanda ko kotu ko da wani lokaci in kai laifi an kai ka, lalle sai an muci ko takamamman shaida akan abubuwan da ka faɗa. In kuma an gaza kawo shaida, lalle dole a haƙuri. To amma kuma a ƙarshe, duk da wancan wulakanci da shi Kabiru Lagos ya zo ya so ya mai lumfashi, to amma kuna gani cikin awa 24 an kai ta Lagos, amma kuma a ƙarshe ta dawo. Wannan kuɗin jirgi kawai ya yi asara kuɗin jirgin shi ne. Sannan kuma wulakancin da ya so a mata, lalle babu wani wulakanci da aka yi mata, domin ko da wani lokaci lalle cewar in ka san kai mutumin kirki ne, to duk abin da ka san zai haɗa ka da wanda kake ganin karuwa ce ko baka ɗauke ta a bakin komai ba, to lalle bai kamata ka shiga hudunta ba. Barantana kuma lalle haka ce lalle zaka irin karanta lalle har ɗaukar jirgi musamman domin a je a wulaƙanta ta. Ko da wani lokaci duk wanda fa Allah ya riga ya rufa masa asiri, Allah bai wulaƙanta shi ba, kai baka isa ka wulaƙanta shi ba. Duk yadda ka so dole ka haƙura ka ƙyale shi, ko kana so ko baka so. Kuna gani kuma dole haka ya haƙura ya bar ta ci gaba da rayuwanta. Haka shi ma yanzu wannan babban malamin addini, duk wani rashin mutunci lalle da yan izala za su fito su yi masa, duk wani suka da za su fito su yi mata, lalle ba sai sassa rage masa darajarsa ba. Darajar da Allah ya bashi lalle tana nan 100%, kuma duk zagi da za su yi a banza, kuma darajar shi kullum sai dai ta ka ɗauka. Idan ba ku manta ba, yanzu manyan manyan malama irin Sheikh Ibrahim Inyass, Sheikh Tijjani, wanda lalle sun kwashi sama da shekara 200 da barin duniyar nan, amma ku duba ku gani duk zagin da 'yan izala suke musu da menene, lalle kullum farin jinin su yana ƙara fitowa ne, kuma kullum ɗaukar su tana ƙaruwa ne, saboda lalle masoya manzon Allah ne. Kuma duk tsiyar mai hasara lalle dole ya bar su, tunda haka Allah ya riga kaddara. Kuma har tashin duniya lalle wannan manyan malamai ba za a taɓa manta da su ba. Haka shi kanshi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lalle ko mun shekaru daren dadewa, lalle ba za a taɓa manta da tarihinsa ba, domin dai yayi abin da duk duniya babu wanda ya taɓa yin shi sai shi kaɗai. To kaga kuwa dole ne yana cikin kundin tarihi na duniya ma, ba wai iya ƙasar tamu Najeriya ba. Don haka dan hasada da mai zage-zage sai dai ya gama, dole ya bar wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuru-kuru fa aka samu su ƴan izala lalle inda suke cewa lalle mutumin nan kafiri ne kuru-kuru ba sirkawa. Haka suka fito suna faɗa, wanda kuma lalle babu aya babu hadisi, kawai tsagwaron san zuciya ne yasa suke faɗa irin wannan kalamai. Wanda kuma a cikin su ne ɗaya ya fito ce lalle fa da wai ƴan ɗariƙar Tijjaniya wanda ‘yan bindiga, haka ya fito faɗa, inda Ali Suwaga ce lalle wannan kalma ɗayan su ya zo faɗa lalle ba ƙaramin kuskure ne ba. Babu yadda lalle wayannan ‘yan bindiga suna kama mutane kullum, suna kashewa, suna yin zina da matan aure ko da wani lokaci da ‘yan mata, kuma sannan a fito a ce lalle wai ma malamin ɗariƙar Tijjaniya lalle wai kwanda wancan ‘yan bindiga da shi, inda Ali Suwaga ce wannan magana banza ne, ko da sun faɗa kawai sun faɗi sarran su ne. Kuma duk wanda ya ɓata mana suna, Ali Suwaga ce lalle ko da bai fito ya rama ba, shi fa Allah yana nan ko bai mantuwa, kuma ranar gobe kiyama lalle zaka je ka same shi lalle akan wannan bacin suna da kai mishi lalle tun a nan duniya. Idan ba ɗauki mataki ba, to Allah ba zai ƙyale ka ba, lalle zai ɗauki mataki akan irin abubuwan da aka yi. Kuma wannan magana da Ali Suwaga ke faɗa kowa ya san gaskiya ne. Kuma ko a dokar ƙasa yanzu in ka je ka shigar da ƙarar mutum, lalle ba za a bashi ba sai an mishi hukunci daidai abin da ya aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To tun da kai na kai magana tin kai, idan uwarka ta aihe ka da jini, sai ka zo ka ɗauka ma yarinyar fansa mana. In uwarka duka na ta yi, in ka san an yi addu'a sanda za a jama'i da uwarka a aihe ka, ka to ka ɗauka mata fansa mana. Ba namiji ba ne kai? Ai ba magana za ka tsaya kai ta kyamara ba, ka to ka ɗauki fansa mana. To kai abin da za ka yi. Ba ka ce da ita tana mace na ba, to kai da an namijin ne, kai ka zo ka ɗauka mata fansa. Ka ja? Na gaya maka, je lis et je répète, na gaya maka na ce an yi duk abin da aka yi, an yi ɗin. Duk abin da za ku yi, ku yi. Kai da an namiji ka zo ka ɗauka mata fansa. In dai ka san ba zina ta uwarka ta yi ta haife ka ba, to ka ɗauki fansa mana. Ai namiji ba nan na za ka tsaya bayan kyamara ba kana cewa an yi mace sharri. Da aka mata sharri, kai ka zage dantse ka zo ka ɗauki fansa. To ga mu. To ga mu mana. In ita tana wata can wata duniya na, kai da annan na ka zo ka yi abin da za ka yi. Ba uwarka da jini ta aihe ka ba. To ga mu nan na. Sakare kawai vater.
Wato jama'a, na ga mutane suna ta kawo hotunan wasu da suke zagin maulanmu Sheikh Tahir Bauchi. To abu da nake so ku gane, dan Allah dan Annabi, mai daraja ake kulawa, waɗanda suke da daraja kuma suke da capacity za a kula su, su za a kula da Allah. Ai ni din Najeriya ban ga wani dan ya zagi Sheikh Tahir Bauchi ba wai in kawo hoton shi wai in ce zan rama masa. Wallahi ban gani ba, saboda Sheikh Tahir Bauchi ya fi ƙarfin uban mutum. Na rantse da girman Allah, duk cikin su babu wanda muka san babansa. Duk cikin su babu wanda za a ce Alhaji wani dan wani wanda duniya za ta san sa. Kuma Sheikh Tahir Bauchi yayi ƙarshe mai kyau. Duk duniya abin da ake nema a gun malami shine yayi ƙarshe irin na Sheikh Tahir Bauchi. Na farko, tun da ya gina rayuwarsa ya kafa tarihin ba wai Afirka ba, Ba wai Afirka ba, duk duniya ana alfahari da shi. Kuma ko ka ƙi ko ka so, wato duniya ce da kanta ta buga, duniya ce da kanta ta buga akan Sheikh Tahir Bauchi. Wannan iya ɓangaren koyarwarsa da kuma iya nazarinsa da kuma iya ahalin gidansa. Sheikh Tahir Bauchi wato malami ne na Afirka. Har ya gama malintarsa ya gama, wallahi babu 'yan ƙungiya a cikin aƙidansa, babu masu zuwa suna yanka mutane, suna kashe mutane a cikin almajiransa, babu masu zuwa suna kafirta mutane a cikin ɗalibansa. Sheikh Tahir Bauchi tun da ya kafa ya faro da girmansa da darajarsa, ba za ka taɓa jin wasu sun ware daga cikin yaransa suna zaginsa ba. Ba za ka taɓa ganin wasu an ce 'yan Jos daban ko kuma 'yan Bauchi daban ko 'yan Kaduna daban ba. Sheikh Tahir Bauchi daga cikin ɗalibansa ba za ka taɓa jin wani ya fito ya yi raddi akan wani ba. Duk duniya ku gaya mun wani malami yake da irin wannan. Kuma Sheikh Tahir Bauchi sama da shekara da shekaru ba za ka taɓa jin wani ɗalibinsa wai an kama sa, wai ɗalibansa ko kuma wasu ɗalibansa an kama su da sunan ta'addanci ba, da sunan ta'addanci ba. Wannan ina zuwa muku, ban zo muku kan ta'addanci ba. To su kuma dan girman Allah, masu zagin nan, masu zuwa su ce ai kafiri ne, ai dan wuta ne, kar ku damu. Wa'anda kana cikin rayuwar na, kana cikin musuluncin ma suke ɗaukan makami suke kashe ka, har ranku zai ɓaci. Kar ku manta fa, daga cikin jigajigan malamansu da suka ba da gudunmawa a arewacin Najeriya, wanda suke ji da su, wanda har yanzu ba su da wanda suka wuce su har yanzu, daga cikin su fa akwai wanda yaran su ne suka yi sanadiyar su. To wannan har zai dame ku? Ɗaliban su ne fa suka je suka yi sanadiyar su, suka kashe su. Daga ciki ba, daga cikin ɗalibansu fa waɗanda suka rena. Sai Tahir Bauchi har ya gama mulki, ya gama malantarsa ya ƙare, ka taɓa jin wasu sun ɗauki bindiga daga cikin yaransa? Baka taɓa ji ba, baka taɓa gani ba, baka taɓa tunani ba, ko musu ba tsakaninsu. Amma fa daga cikin waɗanda suka ja mana masifa a arewa, daga ciki babu aƙidar da ta jawo mana masifa, ta rarraba mana kan 'yan arewa, aka rasa gane kan 'yan arewa, wallahi irin tafiyarsu. Ai sai mu gode wa Allah ai. Kuma ba wai mu muka faɗa ba, duniya ta riga ta sani, sai dai idan kai ka ki Allah. Saboda haka dan sun zage sa, suka je suka kashe malaman su ma, suka je suka yanka malaman su ma. Daga cikin tafiyar su yau akwai 'yan Kaduna, akwai 'yan Jos, kuma daga ciki kowa kafirta kowa yake. To dan sun zo sun kafirta ka, wani abu ne? Daga cikin su ne fa za a samu ɗalibi ya tashi tun yana ƙarami, ka koyar da shi, ka tashi daga lokacin da ka faɗi abin da ba fahimtarsa ba ne, ko kuma shi ya hango abin da kai baka hango fa, daga wannan lokacin fa shi ya haife ka, ya gina ka a rayuwa, ya koyar da kai. To ba ka da kafiri in ba shi ba. Muna kallo fa, yasu yasu ba su bar kansu ba fa, yasu yasu ba su bar kansu ba. Yau fa matsalar arewa ga baki ɗaya, matsalar arewa ga baki ɗaya ba kowa ba ne, su ne matsalar arewa. Wannan kashe-kashen da rasan da kasa gane kan arewa ɗin, ka rasa gaba, ka rasa baya, ka rasa gane kan kowa fa, ba kowa ba ne, su ne fa. Yau fa su suka zo suka ce fa da ɗan biɗa da ɗan ɗariƙa a gari fa gwara ɗan bindiga a gari, wanda zai kashe uwarka, ya kashe ubanka, ya ɗauki ƙanwarka, ya je ya yi zina da ita, ya mata ciki, ya mata ciki, ya tafi da ita, ya gama da ita ba. Suka ce gwara shi akan ɗan Tijjaniya ko ɗan Shi'a ko kuma ɗan wani abu. Gwara shi fa, suka ce gwara wanda zai kashe fa. To idan ka tsaya ka dubu da masu kashe mutane da masu radde-radde da masu hana arewa ci gaba fa, duk tafiyar su ɗaya. Wannan zone ɗin guda uku ba za ka taɓa bambance su ba daga cikin tafiyar su. Na rantse da girman Allah, su ne 'yan bindiga kuma su ne 'yan Boko Haram. Duk duniya kowa riga ya sani, kun gane ko? Kuma su ne 'yan gwamnati. Yau tun da kake ganin ɗalibai, kake ganin tafiya, ka taɓa ganin wannan kwamitin in dai ba su suka je suka roƙa suka ce dan Allah zo mu tafi ba, kai ma ka shigo cikin mu saboda haɗin kai, a rinjaye ka aje gaban gwamnoni da kai? Ka taɓa ganin Sheikh Tahir Bauchi a gaban wani gwamna ko kuma a gaban wani ɗan majalisa a Abuja, ko kuma ya dinga bin ofis ofis? Ka taɓa gani? Wallahi sai dai a zo a same sa, sai dai a zo a same sa. Ko ka ga yaran Sheikh Tahir Bauchi a cikin tafiya sun je Abuja ko sun je wani abu, wallahi su suka rinjaye su saboda dai su samu na mai, sai dai saboda dai su samu na mai a biya su. Amma in ba haka ba, za ka taɓa samu ba. Ai wannan shine alfahari mai kyau. Duk duniya ka taɓa ganin inda aka samu bambanci, ake kashe ko kun rasa gane kanku, in ba arewacin Najeriya ba? In ba arewacin Najeriya ba. Kuma kai kanka ka san me ya jawo. Me yasa ba a yi a Nijar? Me yasa Nijar kwanan nan da suka fara suka ɗauki mummunan mataki, duk wanda ya zo zai yi radde-radde ko kuma ya yi tsine-tsine irin na arewacin Najeriya, za su kama su kashe shi? Me yasa ba a yi a Chadi? Me yasa ba a yi a Sudan? Na san dai ƙarshen ɗariƙa da ƙarshen sufanci, to ka je Sudan. Me yasa ba a rikicin aƙida? Me yasa ba a rikicin a ƙasar Masar? Me yasa ba a yi a Lebanon? Me yasa ba a yi a Palestine? Me yasa ba a yi a Yemen? Me yasa ba a yi?
Duk duniya sai ka tsaya ka duba duk ƙasar da suka gina ta suka yi yawa a ciki, to za ka samu har yanzu wannan ƙasar in ka samu masu ɗan bindiga daga wannan ƙasar suka zo. To me za mu tsaya mu ɓata kanmu? Mutanen da suke kashe kansu, mutanen da ɗalibansu ne suke kawo ƙarshen su, mutanen da har yanzu dama suke yi su kashe kowa da kowa, mutanen da muke ganin irin aikin su a Syria, muke ganin irin aikin su a Somalia, muke ganin irin aikin su a Mali, muke ganin irin aikin su a Burkina Faso, duk da dai ana cin ƙarfin su sosai. Kuma gashi muna ganin irin aikin su ko baka yau Allah arewacin Najeriya. To me zai bata maka kai? Mutanen da ba Allah suka sani ba, ba tafiyar musulunci suka sani ba, ba dan adamtaka suka sani ba, ba dan uwantaka suka sani ba, babu abin da suka sani na rayuwa. Ai in kana neman mugayen jahilai daƙiƙai wanda ba su san goban su ba, ba su san jibin su ba, to ka same su. Me za ku tsaya ku dinga bata kanku da an saki Dahiru Bauchi? Dan an zage shi me yasa? Mutanen da junansu malaman su fa su ne suka yi sanadiyar malaman su, kowa ya sani. Kuma har yanzu akwai ɗaliban su a cikin jeji, ba su da aiki in banda yanka da kisa, in banda su kama su yanka su kashe, ba su da wannan. To ai mu gode wa Allah ai. Haba.
Wallahi tallahi Adarawa kun bani kunya. Na rantsi da Allah kun bani kunya, wallahi tallahi. Hawai wani sakare zai fito waye muku barazana, wai hakun razana. Eh, ƴar uwarku, ƙanwarku tana son ku, tana ƙaunar ku, tana post ɗinku. In wakan Adarawa ya fito tana kan waƙoƙinku, tana yabon ku. Amma yanzu har wani sakare, wani mikiya ya zo yana so ya tada muku hankali, ku zo wai ku goye bayan mikiya. Waye mikiya? Me mikiya zai iya muku? Me wani irin barazana? Ya ɗauki hoton Alassane Ouattara ya ɗora ya zage shi, zai ci buro uba shi ne. Su za su nemo shi. Mutumin da ko Faransai bai iya ba, bai iya isar da saƙon shi ba. Ba ku ga wata mata ta zo ba tana so ya yi Faransai, ta ji menene yake so ya, menene saƙon shi da yake so ya isar. Bai iya faɗa a Faransai, bai iya Faransai ba. Amma kun zo kuna neman bashi haƙuri, kuna neman cewa wai Ladidi ta bashi haƙuri. To wallahi Ladidi ba ta bashi haƙuri. Na rantsi da Allah, an ku ba maza bare, mu za mu tsaya mata. Mu ƴar uwan mu ce ƴan Nijar, ko da yake ba ƴar jihar mu bace ba, to ƴar uwan mu ce ƴar Nijar, kuma muna alfahari da ita. Wallahi za mu tsaya mata. Mene ciki wannan abin da yake da wannan ku wannan life nan ba inda zai je, ba inda zai je. Munafiki ne. Ya ga tana alaka da ku manya manyan Adarawan nan, kuna tare, tana post ɗinku, ashe kuma ba ku iya tsaya mata. To shi da ma yake so ya zo ya hargisa ku, munafiki ne ai. Shugaban ƙasa abun na Abidjan na shugaban ƙasan su ne, a ina ya zama shugaban ƙasan su da yake zagin shi? Ku bar shi dan buro uban shi. In ma wai kuna son ku ɗauki mataki ne, a tura letter daga consular ta nan Abidjan zuwa can Libi, a nemo shi, a riƙe shi, ya faɗi dalili me yasa yake zagin shugaban ƙasan da ba nashi ba. Ya ce Ladidi ta je ta zage Cani, yaushe? Ina Ladidi ta zage Cani? A ina? Yaushe? Yaushe? Kawo bidiyon. In ma Ladidi ta zagi Cani, shugaban ƙasanta ne, na jihanta ne, za a yi mata adalci a matsayin cewa ita ƴar ƙasa ce, in ta ga ba daidai ba ta yi magana. To shi kuma da ya ɗauko hoton Alassane Ouattara, don uban shi me alakan shi da Alassane Ouattara? Shugaban ƙasan shi ne? To a nan gurin za ku san da cewa wannan yaron shedan ne, shedan ne. To babu abin da zai iya yi, na rantsi da Allah ba abin da zai iya yi, sai jahilci da shirme da rashin ilimi da hauka da kuma kuma da kanku wasu daga cikin ku ba maza ba ne ba, masu bin shi ba maza ba ne ba. Na raina ku,